وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Insha Allahu muna fatan yau ya zama ranar da za mu naɗe a karatun tafsiri na wannan shekaran. A Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu da rai da lafiya kuma zuwa baɗi ya ba mu ikon ci gaba. Allah ya datar da mu zuwa abin da yake so. Allah ya yafe kurakuranmu. A za mu tashi da ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Al-Ma'ida: wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما
أمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي، إنك أنت علام الغيوب. Wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da tambaya ga Annabi Isa alaihi salam bayan tambaya da ya yi wa manzanni gaba ɗaya: ma za ujibtum? Qalu la ilma lana. To mun ce Annabi Isa an yawaita tambayoyi gare shi saboda babu wanda soyayya ta sa aka zama son shi ya zama wa mabiyansa fitina kamar Annabi Isa a cikin manzanni gaba ɗaya. A Allah subhanahu wataala ya ce a lokacin da Allah ya ce wa Annabi Isa: a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su ɗauke ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu koma bayan Allah, a bar bauta wa Allah a bauta maku? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Yace a tsarki ya tabbata gare ka, wane ni in faɗi abin da ba a sa ni ba, abin da ba ni da haƙƙin faɗi? Idan ma na faɗa, ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In ma har na faɗa masa hakan, ya Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da na bayyana da abin da na ɓoye, ni kuma ban san abin da ka ɓoye ba sai abin da ka so ka bayyana mu. Innaka anta allamul ghuyub. Lallai kai kai ne masanin dukkan gaibo ba. A wannan ayan malamai sun yi maganganu. Wasu ce Allah subhanahu wataala ya gaya ma Annabi Isa ne lokacin da ya ɗaga shi, shi yasa aka ce wa id qala, wato a matsayin abin da ya riga ya faru ya wuce. To amma mun riga mun faɗa a baya, mun yi karatu akan lokaci a wajen Allah, saboda haka mu almajiran wannan makarantar bamu da iskal a cikin fahimtar lokaci. Ko Allah subhanahu wataala duka lokuta nashi ya so ya jingina wa kowane abu duk lokacin da ya so, ko wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda za a zo, dan duka su ma bayi ne daga cikin bayinsa, kuma su duka a wajensa an yi an gama ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba wani iskali cikin wannan. A Anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Wato wannan wani uslubi ne na ƙara tabbatar da saɓanin abin da masu da'awa suke da'awa a kai, a tsayar musu da wanda suke da'awan wajen duniya, musamman yanzu mu a zamaninmu. Wato daga baya baya cikin aƙidan su ɗaukan Maryam alaihassalam a barbauta, ko ba a san cewa suna ɗaukan Maryam a barbauta ba. Su dai suna cewa Allah Trinity, Allah Uba, Allah Ɗa da Allah Ruhul Quds, amma babu Allah Uwa. Ba a san wannan ba. To malamai sun ta maganganu akan wannan, sun ta taujihin magana. Akwai babban malamin Kirista wanda ya rayu a cikin musulmi, a likita wanda ake ce ma Ibnu Batriq, sananne ne ko yana da littafi Nazmul Jauhar, wanda wannan Nazmul Jauhar din a babban malami Ibnu Taymiyya akan littafin ya ciri mas'alar, wannan mas'alar da ita da wasu mas'alola da dama. Ya dogara littafin ƙwarai a cikin talifin littafin shi Aljawabu Sahihu Liman Baddala Dinal Masih, wanda shi kuma ɗalibinsa, kamar san dai dama ɗalibinsa yawanci karatunsa daga wajen shi yake ɗaukar mafi yawan abubuwa. Ya zo ya yi littafinsa Hidayatul Hayara a fi Ajwibatil Yahudi wan Nasara, shi ma dai akan wannan matafiyan na Aljawabu Sahih. Dukansu a Ibn Hazm shi ma ya rigaye su a cikin faɗin wannan matsalan da na kaltance daga Ibn Batrik a cikin Alfaslu fil Milal wan Nihal, cewa akwai wasu da aka yi wanda ake kiransu Almaryamaniyuna. Almaryamaniyuna asalinsu majus ne, suna bautan tauraruwan Zahra. Da suka shiga addinin Kirista, sai suna neman muƙabil ɗin wannan tauraruwan a ciki, sai suka ɗauki Maryam alaihassalam suka aje ta a matsayin wannan abar bautan. Ba suna da yawa ba ne, ba aƙida ce mai faɗi ƙwarai a cikin aƙidun Kirista ba, to amma dai akwai su. To kuma Allah subhanahu wataala yana magana ne da dukkan tsawa'if ɗin Kirista, saboda haka babu wani iskali idan an shigo da almaryamaniyun ɗin nan su ma cikin waɗanda ake magana da su. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba wai dole sai haka ba, ai dama ma duk wanda aka ɗauka ake roƙo, ake neman taimakon shi, ake komawa zuwa gare shi, ake jingina masa wato kalmomi na neman i'ana, dama abubuwan guda biyu ne, a iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. To sashin bauta ne, Allah zai iya kiran shi a matsayin ana bautawa wannan mutumin. To saboda haka Kirista na dukkan zamunna suna wa Sayyida Maryam alaiha salam irin wannan. Dan haka babu mamaki idan an ce ana bauta mata, sun ɗauke ta a bar bauta. Don haka ala kulli halin dai babu wani iskali a ciki. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Annabi Isa alaihi salam ya ce tsarki ya tabbata gare ka, saboda maganar ta masa girma. Da haka farkon abin da zai fara da shi wajen ba da amsa shine kore shirka ga Allah. Ko farkon abin da zai fara da shi shine ya kore shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan na faɗa ka sani, kuma ka san abin da ke raina, sai dai kuma ya ce ka san abin da ke raina a babin mushakala. Mushakala ana kiran abin mushakala. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa makaru wa makara Allah. Ko ire-iren waɗannan ana kiran su mushakala. Wato Allah ya yi amfani da irin kalman da aka jingina, ko da yake a wani waje Allah subhanahu wataala ya faɗi nafs ɗin ba tare da mushakala ba. To in ka ga nafs an jingina wa Allah subhanahu wataala, yana nufin yanda ya dace da zatinsa da tsarkinsa subhanahu wataala, yanda ya dace da zatinsa da tsarkinsa da ɗaukakansa da buwayansa. Saboda haka abin da ake nufi dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wa kansa sani. Innaka anta allamul ghuyub, a kai ne masanin gaiboba. Masanin gaiboba mun sha faɗi, gaib matakai ne, wato shi gaibu mataki mataki ne. Abin da ka ɓoye a zuciyanka kowa bai sani ba, gaibu ne. Abin da kai kanka cikin abin da ka sani ɗin Akwai abin da ya ɓuyan maka cikin ilimin naka, shi ma wannan gaibu ne gare ka. Akwai abin da yake babu wanda ya san shi in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Akwai abin da a'a, abin da zai faru ne nan gaba, ba a riga an yi shi ba. Akwai haka dai, gaibu anwa ne. To Allah subhanahu wata'ala shine masanin dukkan waɗannan nau'o'in gaibun, kuma yana sanar da shi. Yasa Allah subhanahu wata'ala yake kore sanin duka waɗannan gaiboban, ba kowane gaibu ba. In ba haka ba, akwai abin da ka sani ban sani ba, gaibu ne nisbi, gaibu ne gare ni, kai kuma shahada ne gare ka. To amma alguyubu gaba ɗaya babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Allah, Annabi Isa alaihi salam ya ce, ban ce masu ba sai abin da kai mun umarni da shi, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, kuma ni na kasance mai shaida a kansu, wato ina ganin abin da suke yi, na san abin da suke yi a lokacin da nake cikinsu. Falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka ɗauke ni, ka cire ni, ka cirar da ni daga cikinsu, kunta antar raqiba alaihi, ka zama kai ne mai sani na abin da suke aikatawa, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai masani ne, mai shaida ne akan kowane abu. Annabi Isa alaihi salam anan yana ƙara tabbatar da cewa wato shi bai san abin da mutanensa suka aikata bayansa ba, kuma yana tabbatar da cewa abin da ya bar al'umma a kai shine tauhidi. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi. A lokacin da yake raye cikinsu ya bar su akan addinin musulunci, ya kan bar su akan tauhidi. Kuma wannan abu ne wanda yake sananne, tabbatacce, tarihi ya tabbatar da shi. Daga baya da ɗaruruwan shekaru ma a bayansa aka sami wani sarki wanda ya zo ya baddala addinin a Christianity. Falan ma tawaffaitani, lokacin da ka karɓe ni. Shi wafat, kamar yadda muka sani, a yana zuwa da ma'anona guda uku a cikin Alƙur'ani ko? Yana zuwa da ma'anar rasuwa, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, ko fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. A rasuwa ne wannan na rasuwa. Ko kuma ya zo da ma'anan bacci. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar.
bil-layli
Yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Kaga wannan yana nufin bacci, shi ma tawaffi ne. Ko kuma wannan na Annabi Isa alaihi salam, cira shi daga duniya zuwa wata daga cikin awalim din na Allah subhanahu wata'ala na alamul malakut. Allah subhanahu wata'ala ya kira shi wafat shi ma, kamar nan, kamar can inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Kaga mutawaffika, mutawaffika, shi ma anan Allah subhanahu wata'ala yana mai ɗaukaka shi, yana mai ɗaga shi. To dukansu dai ana kiransu wafat, saboda haka babu iskali. Annabi Isa alaihi salam a ijma'in malamai ba su shahadanta, ba su kashe shi ba. Wannan Qur'ani ya faɗa, ijma'i ne. Annabi Isa alaihi salam Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi. Saboda haka falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka cika min abin da zan yi a rayuwana na wannan duniya, abin da yake rabona na cikin rayuwan wannan duniyar na alamul mulki, To sai ka ɗauke ni, shine tawaffa ɗin a nan wajen. Allah ya cika mashi abin da yake rabonsa a wannan duniya, ya ɗauke shi kuma zuwa abin da ya so subhanahu wa ta'ala. Kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Annabi Isa alaihi salam ya ce, ya Allah, idan ka azabtar da su bayinka ne, idan kuma ka yafe musu to kai mai buwaya ne mai iko. In ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka yafe masu kai mai buwaya ne mai iko. Malamai sun yi ta magana a nan wajen. Ana maganan kafirai ne, an ta kulta linnasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. To kuma gashi an ce wa in tagfir lahum. Malamai sun ta maganganu a me wannan yake nufi, saboda an san dai manzo ba zai nema wa wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ba zai nema masa gafara wajen Allah ba. To malamai suka ce abinda ake nufi in tu'adhibhum, in tu'adhib man asaka, man qala bi hadha alqawli minhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum, idan ka yafe ma wanda shi bai faɗi wannan maganan ba a cikinsu, bai ce a Annabi Isa da mamansa Allah bane, abin bauta ne, to fa innaka antal azizul hakim, kai ne mai buwaya masani, ka san yanda zaka zaɓi abin da zaka so. Wasu suka ce kuma a'a, Annabi Isa ya faɗa ne a babin girmamawa da kuma rashin taƙaita isan Allah da buwayansa. Allah mai iko ne akan komai, amma duk da haka sai ya ɗan yi latifa, ya ɗan tura latifa. Ina yawan ba da kisan a balaraben ƙauye aiko da ya zo ya ji wani yana karanta asariqu wa sariqatu wa sariqu wa sariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sai ya ji an ce wallahu ghafurur rahim, ya ce a sake karatu nan wajen, ba daidai a karanta ba. Aka ce to kai ka ma san karatun ne, ka san bakin, ka san Qur'ani? Yace shi bai san Qur'ani ba, amma dai nan ba daidai bane. Aka ɗauko Alƙur'ani aka duba, sai aka ga wallahu azizun hakim. Yace yanzu ya ji karatu ya fita. Aka ce to ya kai ka gane? Yace azza wa hakama faqata'a, falau ghafara wa rahima lama qata'a. Ko ba haka shi ma na Annabi Isa alaihi salam yayi, ya ce in tu'adhibu fa innahu ibaduka, amma sai ya ce wa in taghfir lahum, bai ce fa innaka antal ghafurur rahim ba, sai ce fa innaka antal azizul hakim. So izza da hukunci har yanzu yake nema yi, amma baya son ya takaita ikon Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ishara ce latifa a cewa to ya Allah, ga sunan dai bayinka ne, amma ai masu hukuncin da ya dace da su. Kamar haka fa in tagfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Malamai suka ce, wasu suka ce a ai fa innaka antal azizul hakim wato takdiri ne, asalin shi in tu'adhibhum fa innaka azizun hakimun, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dan wa zai iya cewa a'a, anan Allah ba za ka gafarta musu ba? Ba wanda zai ce. Na Allah ne. Mu dai hukuncin mu a duniya ne, abin da muka sani mun isar. Wanda ya mutu yana kafirci ba zai shiga aljanna ba, amma nan rana ne na iko. Allah subhanahu wataala mai iko ne yayi abin da ya so. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ba ya so ya takaita ikon Allah. Mun san kissan mutumin nan ko cikin Ahlul Kitabi da yace in ya mutu a tara, a bar shi ya bushe, a daddaka shi ya zama gari, bayan ya bushe a ƙona shi, sannan an ƙona a daka ya zama gari, sannan garin a watsa a teku ranar iska. Kaga kamar yadda duk malamai suke faɗi, wannan bayan rayuwa cikin kafirci da ya zo mutuwa, kafircin da ya yafi muni. Saboda abin da wannan abin yake nufi, kamar yadda kullum muke cewa, abu biyu ne ba na uku. Ko dai in aka yi haka ba zai yi Allah ya iya haɗo shi ya tada shi ba, ko kuma zai wa Allah wuyan haɗawa. Na farkon ma dai shine, tunda komin wuya inda an tada ba shikenan ba. To akwai ihtimal na uku cikin abin da ya aikata. Kaga wannan kafircin ya fi ma kafircin da ya rayu a kai. Amma Allah ya tashe shi ranan tashin kiyama, ya tambaye shi me yasa yayi wannan abin. Ya ce wallahi tsoron ka ne ya Allah, na san gamo da kai ba sauƙi saboda irin barnan da na rayu ina yi.
Ya ce to shikenan, a kai shi aljanna, saboda tsoron Allah da ya ji ya sa ya aikata wannan. To saboda haka Allah mabuwayi ne mai iko. A hukunce hukuncen duniya muna da ka'idoji, amma in aka zo ana tsaye baina yadayin lahi subhanahu wataala, to ba wanda zai ce Allah ga abin da za ka yi ko ga abin da ba za ka yi ba. Shi yasa ya ce wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, abin da ka so kake yi ya Allah. Na'am.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. الله سبحانه وتعالى يتشي هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم, wannan shine ranan da gaskiyan masu gaskiya yake amfaninsu. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, suna da ƙoramu ko aljanna jam'inta wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu kuma suna masu dawwama a ciki har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhum, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Dalikal fawzul azim, wannan shine tsira mafi girma. A nan hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wato abin da ake nufi da shi ranan da gaskiyan masu gaskiya, gaskiyan da suka yi a duniya zai amfane su yau a lahira, domin ranar lahira ba wata gaskiya, kowa mai gaskiya ne ko ta, saboda har gaɓoɓi za su shaida akan mutum akan abin da ya aikata, ko da harshen shi zai faɗi ƙarya, wannan kawai na a wata marhala ne. Malamai sun yi tafsilin waɗannan marahil ɗin, amma dai rana ne na hisabi, ranar da kowa mai gaskiya ne. Saboda haka ana nufin gaskiyan da suka yi a duniya to a yau zai zo ya amfane su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Dama ka'idar Allah kenan. Shi Allah subhanahu wata'ala in kaga bawa ya bauta masa, to Allah sabiqun inaya ce, al-inayatul azaliya ce, kulawan Allah ne, yardan Allah ne ya fara shafan wannan bawan, sai bawan ya bauta wa Allah, ya bi Allah saboda Allah ya yarda ya bauta masa. Saboda haka radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa radu anhu. To tunda kuma Allah ya yarda da su, babu shakka za su yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine fauz mafi girma. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. A mulkin sammai da ƙasai da abin da ke cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. A babu abin da a dan karkaji in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum, a ce a'a yaya, to wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da baya da iko a kansa, Allah mai iko ne akan komai da komai. Mun saba faɗi abin da yasa akan faɗi samawat jam'i, a faɗi ardu mufradi, watan a faɗi samawat a ce sammai da yawa, wajen faɗin ƙasa a faɗi ƙasa guda ɗaya. Dalilai ne da malamai suke ta bayani a kai, amma dai mafi muhimmanci shine ardu taklif ita ce wannan ƙasan da muke ciki. Kuma malamai a duk da an ce wa minal ardi mithlahunna, amma malamai sun yi tawilin wannan tawili da yawa. Mafi karanci suka ce ba ahaduha fawqa ba'daha fawqa ba'din ba ne, bi muhadhatil ba'd suke, shi yasa aka ambaci guda ɗaya zai wadatar daga ambatan sauran, wallahu alam. Allah kuma mai iko ne akan komai. Mun yi ta sauri saboda ina son zuwa dama cikin rabin awa mu samu mu karkare. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya abin da muka yi daidai Rahmar Allah ne da yardansa da albarkan malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da alkhairi. Abinda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Muna da tambayoyi, sannan ina da ta'aliki kaɗan kafin bayan tambayoyin. Amma wato kafin tambayoyin, akwai tambayar da ni ma ake ta yin min ita, har na fahimci cewa wato maganar dai kila ko ta ɗan tada kura ne. Mutane sun ta tambaya na wata magana da na faɗa akan babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa ranar muna magana akan addu'a a wajen kabari. To, ina son a fahimci bayanin da zan yi, don daga baya na gane cewa magana ta ɗan tada kura, wasu bayan Allah suna ta maganganu a kai. To amma ba zan yi magana ne wai kamar ba da amsa ga waɗannan malaman da suke maganan ba ko kaɗan. Su dai masu tambayan, don kullum sai mun tambaya wai a ina ne Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. Zan yi bayani ne saboda almajiran ilimi kawai, masu neman karatu don su amfana, amma ba babin ko jayayya ko nuna fifiko ko wani abu ko ɗaya. Wato ina son mu gane wani abu. Shi karatu fa haske ne. Bawan Allah babban malami Ibn Taymiyyah, ranan da nake magana ina magana ne a cikin yadda dukkan malamai suka yi gamayya akan yin addu'a ba da niyyan bauta ba. Ina zaton haka ne ko? Ba da niyyan bauta ba, addu'a kawai ka zo kabarin wani salihi ka yi addu'a, dukkan malamai sun yi gamayya akan rashin muninsa. Bayan na faɗi wasu malamai ina zato, sai na ambaci Ibnu Taymiyya. Amma akan Ibnu Taymiyya da na ambace shi, sai na ce ko shi ya tafi, ko shi da kaji ko shi a wajen malamai, ka san shi yana da saɓani da sauran malamai a cikin matsala ko? Ko shi ya tafi akan idan aka zo kabarin bawan Allah ba da niyan a tashi musamman aje ba. Ana tuna haka na faɗa? Ba da niyan a tashi musamman aje ba. Aka zo mutum ya yi addu'a, Allah zai amsa masa wannan addu'an, Allah zai iya amsa masa, ko ana sa ran amsa masa, wani abu dai kamar haka. So maganar akan amsa addu'an na yi kuma a nan wajen, ba maganar akan hukuncin aje ko kar aje ba. Ina fata mun fahimta. Ko ba ku ƙara sauraron magana na, na yi magana akan Ibn Taymiyyah ya ce ya halatta aje ko bai halatta aje ba, na yi magana akan amsa addu'an. Haka ne ko? To, malamai suna da wani abu. Idan suna son su haɗa, wato suna son su nisantar da saɓani, su rage saɓani tsakanin bayan Allah, to suna ƙoƙari. Akwai wani abu da zaka ji ana ce mata hariru mahallin niza'i. Idan ana karatu ana so wai ina ne aka yi saɓani, a warware inda aka yi saɓani, a fitar da inda aka yi saɓani. To dan a fitar da inda aka yi saɓani akwai hanyoyi. Daga cikin hanyoyin sai a fito da duk inda aka haɗu. Ina fatan mun fahimta. Duk inda aka haɗu sai a kawo shi. To inda kuma aka rabu ba dole a faɗa ba saboda sauran. Wannan kamar masu ƙiyasi ma kaga suna wannan, amma shi a babin ƙiyasi wajen tahqiqul manat da takhrijul manat, ko ma masu ijma'i suna da wata magana, ko da yake ana yin ta ne a babin irin su abubuwa maqayis ko adat da sauransu, amma dai za ta haskaka mana fahimtar wannan matsalar. Shine zaka ji suna wata ka'ida ta su ta al-akhdhu bi aqallil maquli.
Al'akhdhu bi aqallil maquli. Misali, sai Abdullahi, sai ka tambaya Abdullahi, sai ya zo gidanka, sai ya ba mutane kyautan kuɗi. Sai ka tambaya nawa nawa Abdullahi ya baku? Ɗaya da ka kira shi ka tambaye sai ya ce naira 100,000 100 ya bamu. Ɗaya da ka kira shi ka tambaye shi sai ya ce naira 50,000 50,000 ya bamu. To kaga ya tabbata ijma'an duka sun haɗu akan Abdullahi ya bada 50,000. Ƙari akan 50,000 a nan saɓani take, amma 50,000 an yi ijma'i kenan. To na yi ƙoƙarin in faɗi wuraren da malamai suka yi ijma'i har da Ibnu Taymiyya, zaton cewa ina magana da almajiran ilimi ne, ko ba haka ba? Amma kaman abin ya yi wa almajirai da yawa ishkal, ba su fahimta ba. To shi yasa zan karanto, ba zan yi wani bayani ba, zan karanto wuraren da safahat ɗinsu. Ku kuma sai ku koma sai ku duba abin da na faɗa, ku gwama da waɗannan maganganu, sai ku yi hukunci, ya rage naku. A duka maganan da zan yi daga Iktida'u Siratul Mustaqim, duka duka daga mujalladi na biyu a ta ni da nake amfani da ita, saboda tana da taba'at da yawa. A shafi na mujalladi na biyu, shafi na 195, yana cewa an yahsala du'a'u fil buqati bi hukmi al-ittifaqi, wato addu'a zai iya faruwa a wajen accidentally. Yace fa hada la ba'sa bihi, wannan babu laifi a cikin shi. Shafi na 195. A mujalladi na biyun har yanzu, shafi na 167, yana cewa amma ijabatu du'a'i faqad yakunu sababuhu ittirar da'i ko sababahu ittiraru da'i wa sidquhu. Amma amsa addu'an shi ma yana cikin abin da na faɗa, na manta ban faɗi ba, yana cikin abin da na faɗa ranan. Amsa addu'an dalilin shi zai iya zama kasancewan ƙarfin buƙata da gaskiyan zuciyar mai addu'an ne, ba wai wani dalili daban ba. Ƙarfin bukatan shi, cewa yana tsananin buƙata da kuma gaskiyar niyyansa, shine dalilin da zai sa a amsa masa. A mujalladi na biyu, shafi na 167, ya maimaita a shafi na 213. Duka wannan maganganu ya maimaita su da yawa, kawai ina da ɗan tsakuro mana ne. Wa kadhalika su'alu ba'dihim, a mujalladi na biyu, shafi na 254. Wa kadhalika su'alu ba'dihim lin nabiyyi aw li ghayrihi min ummatihi hajatan fatuqbalahu fa in, ina zaton fa innahu ne, amma a nuska ta fa inni, fa innahu qad waqa'a kathira. Yace haka tambayan wasunsu ga manzan Allah ko ga wani manzan Allah bukatansa, sai a biya masa bukatan. Yace wannan ya faru da yawa. A mujalladi na biyu, shafi na 254. A mujalladi na biyu, shafi na 218, ya ce wa qad alimtu jama'atan mimman sa'ala hajatahu min ba'dil maqburina fa qudiyat hajatuhu. Na san mutane da yawa wanda suka tambaya, nan kuma ma istigasa gaba ɗaya ke magana, wanda suka tambayi bukatansu a wajen wasu na cikin kabari kuma aka biya masu bukatan. A mujalladi na biyu, shafi na 218. Har yanzu a mujalladi na biyu, shafi na 191, yana cewa, wannan nukta ce muhimmiya, ita ma ina jin ko na ishara a cikinta ko ban yi ba. Inna sababa, watan dalilin da yasa aka hana a tashi a je kabari a addu'a, laysa huwa madinnatan najasati wa inna ma huwa madinnatu ittikhadhiha awthana. A wai dalili da yasa aka hana ba tsoron, saboda ya kawo magana ne mai tsawo na cewa wasu malamai sun ce a abin da yasa aka hana sallah a makabarta saboda zargin cewa najasa ne a wajen, saboda da dai dalilai dai. Yace a'a, ba dalili ba kenan, zargin yuyuwan mai da su gumaka. To shi in ka ga mazinna a wajen malaman usulul fiqh, In suka ce mazinna, suna nufin zaton yuyuwan abu ya kasance wani abu. Ina fata an fahimta. Don haka in aka yi hani a kan nan wannan abin, idan aka sami ma'inna, na ce ba zan yi bayani ba. Na ce ba zan yi bayani ba. So a nan shi ma ya faɗi wannan, ban san ko yana cikin abubuwan da na yi nuni zuwa gare su a magana na ba. To, sannan ga wata magana. Ya ce, wa kadhalika ma yuzkaru min al-karamati wa khawariqil adati allati tujadu inda quburil anbiya'i was salihin, mithlu nuzulil anwari wal mala'ikati indaha wa tawaqqi shayatin wal baha'imi laha wa indifa'in nari anha wa amman jawaraha wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihi min al-mauta واستحباب الاندفان عند بعضهم وحصول الأنس والسكينة عندها ونزول العذاب بمن استهانها، فجنس هذا حق وليس مما نحن فيه. وما في قبور الأنبياء والصالحين من كرامة الله ورحمته وما لها عند الله من الحرمة والكرامة فوق ما يتوهمه أكثر الخلق، ولكن ليس هذا موضع تفصيل ذلك. Sai na fassara? Wai ya ce haka abin da ake ambata na karamoma da abubuwa na keta al'ada wanda ake samu su a wajen kaburburan annabawa da salihai, kaman saukan haske da saukan mala'iku a wajen, da watan gujewan shaiɗanu da baha'im, dabbobi daga wajen, watan suna tsoron shiga wajen. Wandifa'in nari anha, da kuma watan wuta ba ta iya zuwa ta ci, in ta zo tana nisantan wajen, tana kasa isa wajen. Wa amman jawaraha, da wanda ya kusance ta, ya makwabce su ma, ba su kansu inda suken ba. Wa shafa'ati ba'dihim fi jirani, da kuma ceton wasunsu a cikin wanda suka makwabci kabarin nashi. Minal mauta, wanda suka suma matattu suna kabari kusa da nashi. Wastihbabil indifani inda ba'dihim, da kuma cewa ana so a rufe mutum a kusa da su, mutum ya so shi ma a rufe shi a kusa da inda suke, kamar yadda Sayyidina Umar ya so a rufe shi kusa da inda Sayyidul Awwalina. Na ce ba zan bayani ba. Wa husuli, duk da manzo Allah ya wuce ba'dihim, amma dai misali ne kamar baƙi a to san mutum a rufe shi a baƙi. Wa husulil unsi was sakinati, da samun natsuwa da kwanciyan hankali inda ha, a inda kaburburan nasu yake. Wa nuzulil azabi biman istahanaha, da saukan azaba ga wanda ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta kaburburan. Fa jinsu hadha haqqun, watan sashin wannan jinsin shi, watan daga ciki akwai abin da yake da yawa gaskiya ne, kawai abin da za a fassara kenan. Wa laysa mimma nahnu fihi, amma ba shine maganar da muke cikin yi ba. Wa ma fi quburil anbiya, ya ce kuma abin da yake tattare da kaburran annabawa, was salihin, da salihan bayi, min karamatillahi wa rahmatihi, na girmamawan Allah da rahman Allah, wa ma laha inda Allah min al hurma, da abin da suke da shi a wajen Allah na matsayi na ɗaukaka, wal karama, da karama, fauka ma ya tawahhamu aktharul khalqi, wallahi ya wuce abin da da yawa daga mutane suke zato. Walakin laysa hadha mawdi'a tafsili dalika, amma nan ba wajen da za a tsaya a yi bayanin wannan ba ne. Wannan yana mujalladi na 2, shafi na 255 zuwa 256. Ba zan yi tafsilin ba, zan yi ƙarin bayani ba, amma abin da nake so, dan Allah a koma a saurari abin da na faɗa ɗin, sai a bijirar da shi akan waɗannan abubuwan da muka ji yanzu. Shin abin nan da muka ji yanzu shi na faɗa ko saɓaninsa ne? Ishkalin inda take, lallai Ibnu Taymiyya bai yarda da ziyaran kabari ba, Bai yadda da zuwa wajen kabari a addu'a ba. Amma ni a cikin karatun ranan ina ƙoƙarin in tsakuro inda aka sami daidaito tsakanin Ibn Taymiyya da sauran malamai ne. Sai na tsatsakuro wuraren cewa in aka tashi aka je kabari ba da niyyar zuwa kabari ba, kaga ittifaqan ɗin da ya faɗa kenan. Ko kuma aka je saboda ƙarfin zuciyar niyyar mai yin addu'an, Allah zai iya amsawa, ko za a iya samun ya sami amsawan addu'ansa. Ko da yake shi ya yi ta tabririn amsawan ba dalilin, wato yana kore dalilan, amma dai mu muna son mu ɗauki kawai hukuncin cewa ya faɗi cewan in aikai addu'a ɗin za a iya amsawa. Ina fatan mun fahimta. Amma kamar yadda na ce, wannan wallahi na yi ne saboda almajiran ilimi masu wanda suke ta tambaya, kuma na ga an dame ni tambayan kullum mutum huɗu biyar za su yi message a wai ina ne Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan, suna son sani ko dan neman ilimi ne ko dan fudul ne ko dan menene, Allahu alam. To dai yanzu ga wasu daga cikin inda Ibnu Taymiyya ya faɗa. A babban malami Ibnu Taymiyya sun wuce a faɗi sunansu mujarradan, a inda ya faɗa a cikin littafinsa Iktida'us Siratul Mustaqim. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ƙara fahimtar da mu. To, mun zo ƙarshen karatu, alhamdulillah. Al'adance duk da muka rufe karatu muna amfani da daman mu yi bitan wasu abubuwa. Ko ina ganin za mu haƙura da sauran tambayoyi, mu haƙura wato wannan tambaya ɗayan kaɗai da aka amsa mu zama mun wadatu da ita, mu yi bitan abubuwan da suka kamata, duk da ba ma ni da wasu abubuwa da yawa, amma dai ba za a rasa ba. A farkon abin da nake so in tuna mana shine manufanmu, ko muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kalle mu akan wannan manufar, ya tausaya mana. Manufarmu ita ce haɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'ummarsa gwargwadon iko, gwargwadon iko. Wannan maganar tana nan ana faɗinta da sauƙi, amma a aikace tana da wahala, saboda idan ka sa wannan aikin a gaba, to da masoyi da wanda ba masoyi ba dukansu za su zama abokan faɗa da kai. A taƙaice, duk wanda yake amfana daga saɓanin al'umman musulmi, duk wanda saɓanin al'umman musulmi ke amfanar duniyarsa, daga cikin amfana kuma to shikenan yake amfana, to ba za ku zauna lafiya ba. Don haka dole ka kawar da kai. So abin da nake kiran ku da shi, ‘yan uwa, dan Allah ku koyi kawar da kai daga a cikin wannan babbar manufa, wanda kuma alhamdulillahi yanzu ta sami karɓuwa. Magabatanmu abin da suka rayu a kai kenan. Na taɓa faɗi a wani majalisi, shehinmu Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini a wannan ƙasan, Allah kaɗai ya san aikin da ya yi, ba ya da aiki a rayuwansa sai ya za a yi a takrib tsakanin al'ummar musulmi. Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa tashi wuraren 1987 ko 88 ina zato, ya dinga kewaye malaman ƙasar nan kan dan Allah ku zo mu haɗa kai, dan Allah mai nafzul khilaf, mu kawar da ƙananan saɓani. An sani akwai saɓani, amma mu bar wa almajiran ilimi da malamai waɗannan abubuwan na saɓani, mu zo mu haɗu a abubuwan da suke gabanmu, mu ɗaukaka addinin Allah. Alhaji Bashir Uthman Tofa, Allah ya ji kansa da rahma, ya faɗa min cewan tare kusan ma shi ya ɗauki ɗawainiyan wannan kewayawa, ko ba shi ya ɗaukan ba dai tare suka yi wannan aikin tare da babban malami Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansu duka da rahma. ‘Yan uwa, wallahi ba wasa muke yi ba, da gaske muna son al'umman musulmi su kusanci sunansu, muna son rage huwan saɓani tsakanin al'umman musulmi.
Ko da ranmu zai zama fansa ga wannan, ko da za a ce rayukanmu ne fansa, mu ba da kanmu a yanka al'umman musulmi ta haɗu, wallahi bi kulli itizaz za mu zama wannan ragon fansa ɗin. Don haka idan har mun kokai haka da gaske a son haɗuwan al'umman musulmi, to ƙananan abubuwa bai kamata mu riƙa waiwayensu. Ya kamata himmanmu ta ɗauke daga waiwayen ƙananan abubuwa. Duk abin da zai jawo farraka, mu yi ƙoƙari mu toshe wannan kafar. Kada mu bari a yi amfani da mu cikin raba al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi musulunci yana gaban komai. Wallahi a kabari musulunci za a tambaye ka. Wallahi a lahira musulunci za a tambaye ka. Wallahi Allah ba zai tambaye ka ƙungiyanka ba. Musulunci Allah zai tambaye ka. Mene addininka za a tambaye ka. Saboda ka ‘yan uwa, mu fahimci wannan. Wallahi musuluncin nan, al-islamu ɗin nan da muke ganin shi, to yana gaban kowane abu. Ka ce kai sunni ahlus sunna, kai ɗan ɗariƙa, kai salafi, kai ɗan shi'a, kai kaza, wallahi azim duk sunayen nan a bayan musulunci suke. A bayan musulunci suke. Kuma in sakafanka ta koyar da kai saɓanin haka, to kana buƙatan ka koma ka gyara karatunka, kai wa kanka bitan karatunka, har musulunci ya zama ya fi ɗaukaka a wajenka akan intima'at hizbiyya da ta'ifiyya. ‘Yan uwantan yanda za a gane wannan shine yanda kake muhimmanta ‘yan uwantan musulunci. In mutum ya amsa sunan musulunci, ya kake mu'amala da shi? Ko sai ɗan ɗa'ifan ku? Ita illar ɗa'ifa, ‘yan uwa, wallahi ba ta ƙarewa, ba ta ƙarewa. Idan ka ce aini sai ɗan ƙungiyata, misali ni ina, bari mu ce sunni, ni sai sunni shine ɗan uwana, wanda ba sunni ba ba ɗan uwana bane. To ai kana gani a sunnin wasu suka zo suka ce Asha'ira da sufaye ba sunni bane. Ko duk littafan malaman musulunci in ka koma kana duba menene ahlus sunna wal jama'a, za a ce maka wanda suka yarda da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali a matsayin halifofin manzon Allah, wanda suka yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga wajen sahabbai ake ɗauka, watan karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sahabbai ake ɗaukan shi, su ne ahlus sunna jama'a. Wannan shine tarifin su. Ko to amma ana nan ana nan sai aka samu sai suka ce banda asha'ira ba ahlus sunna bane. Ka san illan wannan? Ka san illan wannan? An fitar da 3/4 mujtahidan al'umman musulmi daga cikin ahlus sunna wal jama'a. Daga wannan yar maganar kawai, 3/4 na mujtahidai na musulunci gaba ɗaya, in ka ce asha'ira ba ahlus sunna bane, to ka fitar da 3/4 malaman musulunci daga da'iran ahlus sunna. In ka ce sufaye ba ahlus sunna bane, ka fitar da makarantar gyaran zuciya ta ahlus sunna. Ahlus sunna suna da makaranta ta gyaran zuciya, ita ce at-tasawuf, kamar yanda babban malamin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafansa, kamar yanda ya keɓe littafi musamman. Wato bai faɗi cewa makarantar ita ce a tasawuf ba, amma ya faɗi cewa tasawuf ita ce makarantar gyaran zuciya. Kuma yana da littafi wanda ake kira Risalatu Sufiya wal Fuqara, kowa ya santa, wanda ya ce siddiƙai ne daga cikin al'umma. To ka kora wannan siddiƙan. To ba haka ba, dan kai ka gane ai maka gwaru gwari, ka fitar da Shehu Usmanu Dan Fodiyo daga ahlus sunna wal jama'a. In kace sufaye ba ahlus sunna bane, kai tsaye ka fitar da Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Mai ka rage ma wanda shi dan yaƙi da biɗa? Ban taɓa jin malamin da dan yaƙi da biɗa makami ya ɗauka ya yaƙi ‘'yan biɗa ba sai Shehu Usmanu. Makami ya ɗauka ya yaƙi biɗa, ko ba haka bane? Duk jihadin shi ba dan yaƙi da biɗa ne fa, ko ba haka bane? To sai ka ce ai sufaye duk ba su cikin ahlus sunna wal jama'a. To kar mu tsaya nan, sai ana nan ana nan, bayan wanda ka ware ɗin, sai a zo sai a ce to shi ma a cikin da'irar akwai waɗansu an fito da wasu wanda suke bin mazhaba. A cikin waɗannan wanda suka ware kan nasu, to akwai wasu wanda suke riko da mazhaba, su ma 'yan biɗa ne. Saboda haka mu ne ba 'yan biɗa ba, mu 'yan kaza. Misali sai mu ba kanmu suna, sai mu ce wannan wanda suke bin mazhabobi 'yan biɗa ne.
Su ma a cikinsu ɗin ana nan ana nan, sai ka ji an zo an ce gashi an ƙara rabuwa, an sami wasu sun ce duk wanda yake faɗin baki, buɗe baki ya magana mara kyau ga shugaba, sururi ne, ɗan bid'a ne, shi ma mubtadi ne. Ina fatan mun fahimta. To haka za a ci gaba da koran mutane daga wannan da'iran a hankali a hankali. Shi yasa gaskiya kawai. To haka kuma in ka shigo cikin ɗariƙa ma, in ka ce sufaye, shikenan sai mutum ya zo ya ce a ƴan ɗariƙan mu su suke da wannan maziyan, banda ƴan ɗariƙan ku. A cikin ƴan ɗariƙan namu ma ƴan wanda suke mashrabin mu, a mashrabin namu ma ƴan wanda suke zawiyan mu. Ina fatan mun fahimta. Haka za a yi ta korewa, ana ragewa. Don mene? Don an bar asalin tashabbuthi da asalin. Ba ina nufin an bar musulunci ba, an bar tashabbuthi da asalin, shine al-islam. Saboda yan uwa, ina babu shawara. Wallahi ban ce kar ku riƙe alƙab ba, ban ce kar ai alfahari da alƙab ba, abin alfahari ne, amma alfaharinmu da musulunci ya zama a gaba akan komai. Islam ɗin nan wanda shi Allah subhanahu wata'ala ya kira mu da shi, shine sunan da Allah subhanahu wata'ala ya raɗa mana, shine sunan da abin da Allah ya zaɓa. Kuma mun ga yadda Allah yake ta tsoratarwa: innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Man to haka ga sunan dai ayoyi kala kala, Allah subhanahu wata'ala yana tsoratar da mu akan raba a wannan sunan na musulunci. Don haka yan uwa, don Allah, ina da saƙonni da yawa banda wannan a rubuce, amma na wadatu da wannan ɗin, na wadatu da wannan ɗin. A kiraye-kirayen da ake yi na al'umman musulmi su haɗa kansu, wallahi kiran gaskiya ne, wallahi kiran haƙ ne. Kuma lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallam muna fatan zai alfahari da kira zuwa ga haɗin kan al'umman musulmi. Ba mu ce ba a sami kurakurai a cikin tsawa'if da bid'o'i da abubuwa ba, wata tsa'ifa wacce take babu kurakurai a cikinta babu. Abinda mutane da yawa ba su sani ba, sufaye ba wanda ya yaƙi bid'an cikin sufanci kamar sufaye. Ba wanda ya yaƙi bid'o'i da aka shigar a cikin ɗariƙa kamar 'yan ɗariƙa. Ka koma ar-risalatul qushairiyya, muqaddimanta, ka ga yanda yake magana. Ka koma Ihya Ulumuddin, ka koma su irin su Qutul Qulub na Abu Talib al-Makki, ka koma irin su waɗannan littafai, ka koma littafai a zamanin ya Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Duk da yake shi ba yana yi da 'yan ɗariƙa don ba 'yan ɗariƙa bane, amma dai ɗan ɗariƙa ne yake ɗaga takobin yaƙi da biɗa. Ko ka koma a wannan zamanin zuwa littafan Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, ka ga abubuwan da yake rubutawa, ka ga abubuwan da yake karantarwa na yaƙi da bidi'o'i a cikin da'iran wanda suke intisabi da abin da yake intisabi zuwa gare shi. Saboda haka ba mu ce babu kurakurai, ba mu ce babu bid'a, kai ba mu ce babu shirkiyat a cikin wasu abubuwa ba. Amma duka wannan ba mubarrir ba ne na shakkin asa na wahda, na wato me ake cewa unity na al'umman musulmi. Al'umman musulmi al'umma ɗaya ce, mu girmama wannan ɗan uwantar tamu ta musulunci. Abin da yake faruwa tsakaninmu yanzu, kana jin wanda yake wata ta'ifa ba ta'ifarka ba, kaman kuna addini daban-daban. Wallahi sai mun dawo daga wannan giyar, daga wannan mayan, in muna son samun yardan Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba laifi a ce akwai saɓani tsakanin na ɗaya da na biyu, ba laifi a sami saɓani cikin abubuwa da yawa. Dama da yawa daga cikin saɓanin ma fara ne, arziki ne, yalwa ne na addini. Amma kada Kada saɓani ya kai zuwa ga shiqaq, kada saɓani ya kai zuwa ga tanafur. Mu haɗa kan mu ‘yan uwa, mu haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da mu. Ina yawan ba da misali kuma zan ƙare da shi yau ma. Ka ƙaddara baba ne da gidansa guda ɗaya babba, sai ya bar wa ‘ya'yansa gadon gidan, sai ya dawo daga baya, bayan kamar shekara 100 ya rasu, sai ya dawo, sai ya tarar da ‘ya'yan wannan ya toshe wancan wall ɗin, ya buɗe ƙofa ta can, wannan ya toshe, wannan ya, kowa sun mai da gidan self-contained, wani ya fitar da ƙofa ta can, wani ya fitar da ƙofa ta can. Shin wannan gidan zai sami yardan baban nan a haka? Koko ya zo ya ga gidan yanda ya bar shi? To abin da muke yi fa kenan yanzu. Kowa ya toshe ƙofa ya fitar ta wani waje, kuma farkon abin da zai yi in ba ya sami taimakon Allah ba shine ya nuna wancan manbudhun min rahmatillah, wancan korarre ne daga rahaman Allah, mushriki ne, dan bid'a ne, koma baya ne, kaza, korarre ne, shine zababbe. Akwai haɗari, akwai haɗari. Akwai alfirqatun najiya, gaskiya ne, amma kullum muna faɗi alfirqatun najiya ɗaiɗaiku ne daga cikin duk ɗawa'if ɗin musulunci, ɗaiɗaiku ne daga cikin dukkan ɗa'ifofin musulunci, su ne suke haɗuwa su zama alfirqatun najiya. Allah Ubangiji ya samu cikinsu. Allah ya tagammut ɗin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da rahmansa da jinƙansa. Allah ya haɗa mana zukatan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ya ɗauke mana jarabawa da muke ciki, jaraboba da yawa. Mafi girma a cikinsu a wannan lokacin shine jarabawan sahayina, yanda suka farma 'yan uwanmu a Gaza. Allah ya ɗauke wannan jarabawa. Allah ya ƙarfafi 'yan uwanmu na Gaza. Allah ya ba al'ummar musulmin duniya ƙarfin zuciya na ƙarfafan 'yan uwansu da duk abin da suke da shi da duk abin da za su iya. Ba mu da kowane uzuri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala idan ba mu taimaki waɗannan 'yan uwan namu ba. Mafi ƙarancin abin da za mu taimake shi da shi shine addu'o'inmu a lokutan da muke kyautata zaton amsawan Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan addu'o'in. Addu'o'inmu a sa'atul khalwa ɗinmu, addu'o'inmu cikin jalwa ɗinmu, addu'o'inmu a sa'atul ijaba ɗinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta ɗauke musu wannan jarabawa. Allah ya ɗaura gaskiya akan ƙarya. Allah ya lalata aniyan sahayina. Allah ya lalata aniyan sahayina. Abinda suke niyya na ganin bayan al'umman musulmin wannan mantika, Allah Ubangiji kada ya ba su, kada ya sanyaya musu zuciya, kada ya sanya musu idanu da wannan abin da suke neman gani. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi. Allah ya ƙarfafi musulunci. Allah ya ƙarfafi musulunci. Allah ka ƙarfafi musulunci. Tahaddiyat da muke fama da su a ƙasar mu, mu ma ga sunan da yawa. Tahaddiyat na zaman lafiya, tahaddiyat na tattalin arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu zuwa ga hanyoyin magance waɗannan jaraboba. Jaraboba ne mun sani mu muka jawo wa kanmu. To Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka karɓi tubanmu. Mun san in ka karɓi tubanmu za ka datar da mu zuwa ga hanyar magancewa. Allah ka karɓi tubanmu, ka datar da mu zuwa ga hanyar magance waɗannan fitintunu da waɗannan bala'o'a da suke sauka a kawunanmu. Allah ba za mu iya ba, Allah ba za mu iya da jarabawanka ba. Allah ka iya mana abin da za mu iya. Allah ka iya mana abin da za mu iya. Allah ka yarda da mu, Allah ka tausaya mana, Allah ka azurta mu soyayyen manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, soyayya ta gaskiya. Allah ka sa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya alfahari da mu. Allah ka sa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya so mu, ya alfahari da mu, mu zama qurrata ayn gare shi. Allah ka sa mu akan abin da manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake son mu kasance akai. Allah ka sa mu akan abin da manzanka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake son mu kasance akai. Allah duk wanda suke da haƙƙi a kanmu, Daga iyaye da malamai da jagorori da masoya da wanda duk suka taimake mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da dukkan nau'o'in taimako, Allah subhanahu wataala ka saka musu da mafificin alkhairi akan abin da suka yi. Allah ka saka musu da mafificin alkhairi akan abin da suka yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.